Sanyin safiya kenan cikin ƙauyen Bombiya da ke daura da gundumar Eneme a ƙaramar hukumar Kurmi da ke jihar Taraba. Noman koko na daga cikin noma da al'ummar Bombiya suka fi bawa fifiko a cikin yankin nasu, bisa irin tarin daraja da nomar kokon ke ƙunshe da shi a gare su.
Kwano 10,000. Suna kilo 1 5,000. Kilo
Aiki in kin haɗa ba zai ba da wannan ba. Ba ki san scaling ba ne ba, ki san game da suke yi ba wani.
Malam Hassan Bombiya wani dattijo ne da ke da zama a wannan yanki da kuma ya dogara da noman koko domin gudanar da rayuwarsa.
Lokacin shekaran da za ka fara yin shi, to za ka iya ka shuka masara a ciki da su tattasai ko barkono haka dai.
A kowace rana Malam Hassan yakan je ya yini ne a gona tare da ma'aikatansa domin yin gyaran gona da kuma cire koko da ya nuna domin shanyawa ya bushe ya kuma sayar ga wakilan kamfanoni da ke zuwa yankin domin saye.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Duk da faɗuwar farashin kayayyakin gona a bana a faɗin tarayyar Najeriya, duk da haka a iya cewa koko na ba da maƙudan kuɗaɗe ga manomansa. A shekarar nan ana sayar da buhun koko guda ɗaya daga hannun manoma kan farashin naira 500,000, yayin da ake sayar da mudun koko kan naira 13,000, inda ake sayar da kilo ɗaya kuwa daga hannun manoma kan naira 5,000. Duk da irin darajar da wasu za su iya cewa kokon ke da shi idan aka alaƙanta da sauran kayayyakin gona, manoma koko kuwa kokawa suke bisa yadda suke ganin cewa farashin kokon ya faɗi ƙasa warwas idan aka alaƙanta da shekarar 2024 da ta gabata, inda suka sayar da buhun koko kan naira miliyan 1.200,000, inda suka sayar da mudu ɗaya kan naira 30,000, yayin da suka sayar da kilo ɗaya kan naira 12,000. Babbar tambaya da wasu za su iya yi shi ne, wane irin alfanu koko yake da shi wanda ya sa yake da daraja haka? Ya ake noman koko? A wane irin fili ake iya yin noman koko? Sannan tsawon wane lokaci ake ɗauka kafin a amfana da noman koko? Shin manoma koko suna da wata ƙalubale da suke fuskanta? Ku kasance da wannan bidiyon domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi da ma makamantansu. Malam Hassan Bombiya ya yi aiki tuƙuru na tsawon shekaru kafin gonarsa ta kai ga matakin da take a yanzu da yake cin moriyarta. Ya kuma bayyana irin nau'in fili da ake iya noman koko a kai.
Koko yana buƙatan wurin da yake da sanyi, wuri kamar fadama-fadama haka, yake da ɗan kurmi-kurmi haka. Amma idan kurmi ya yi yawa lokacin da koko ya samu ya yi wayo, to ana iya rage wannan kurmin saboda ya samu haske. Lokacin da za ka fara shuka koko, za ka fara shuka shi, a lokacin da ka fara shuka shi a shekara 3 za ka fara amfani da shi. Idan ka cire kaman kwano da kamar shi koko yana ɗauke da, in ka cire ko kwano ɗaya a shekara, to idan shekara ta dawo in Allah ya yarda in za ka cire, za ka cire buhu ɗaya. Haka kuma in ka cire kwano 2, to in shekara ta dawo za ka cire buhu 2. Shi koko haka ne yana ɗauke da shi, in ba dai ko wasu ƙwari ne suka ɓata shi ba.
Bayan kammala cire koko da ya nuna tare da cire 'ya'yan koko daga cikin ƙullun, abu na gaba shi ne sanya kokon a rana domin ya bushe kafin a kai ga aunawa a sayarwa masu saye domin tada buhu. Masiya kan bi Malam Hassan har gida domin sayen koko daga gare shi. Ya kuma zayyano min irin gagarumar alfanu da ya cimma daga wannan noma na koko da yake yi.
Na ci riba. A cikin wannan gona Na yi aure, na yi gini, na gina ɗaki, da kuma har yanzu dai alhamdulillah tunda ina riƙe da gidana.
Sai dai babbar ƙalubale da Malam Hassan da sauran manoma koko ke fuskanta bayan addabarsu da sata da ake yi shi ne cutar black curl da ke kama koko da ƙwari ke haddasawa da kuma ke sanya manoma koko rasa amfani da dama daga gonakin nasu. Malam Hassan ya bayyana wannan cuta a matsayin cuta da ta addabi gonarsa kuma ta haifar masa da koma baya sosai a gonar.
Ka zo ka gani da idonka. Ana samun istila'in black hole ɗin nan daga jikin ƙwari. To maganin ƙwari, ka ga yanda ake ganin koko ya yi kuɗi, haka maganin ma kowane shekara yana ƙara kuɗi. To shi ne istila'in da muke samu na tsadar rayuwa. Shi ne maganan tsadar rayuwa ɗin ne ya sa kaga kokonmu bana, bara ya yi black hole ɗin, ban samu kuɗin da zan yi saya magani in yi amfani da shi ba.
Koko shuka ne da ke buƙatar kulawa sosai, wanda dalilin hakan ne ya sa a kullum Malam Hassan ke ƙoƙarin yin hidima ta hanyar yin aiki tuƙuru ga gonar nasa tare da ma'aikata da ke ci a ƙarƙashinsa dalilin wannan gona na koko. Tsundumar gwamnati cikin harkar noman koko zai taimaka matuƙa gaya wurin bunƙasa noman, domin kuwa Malam Hassan Bombiya ya ce suna da matuƙar buƙatar wani nau'i na magani domin kuwa su ƙara inganta noman nasu.
Yadda kaman ta ga yadda ka zo kai ɗan jaridan da ka zo ka ga wannan gona, ka gani kuma abin da na yi a cikin gona ma ba mu gama yawace ta ba ma, kai ma ka gani. Yawwa. To kaman da ka gani 'yan masu aikina suna aiki a cikin gonan nan, haka ina so gwamnati ta taimaka mana da wasu magunguna wanda ta sani wannan yana kashe ƙwari ne musamman. In mun fesa itatuwanmu nan magani, to ya kasance wannan maganin zai ɗauki tsawon lokaci yana yi mana amfani a jikin wannan itatuwa. Domin ka san shi ma wannan feshin da muke yi yana da illa a jikin ɗan adam. So muna so mu samu ƙwaƙƙwaran magani wanda in mun fesa shi zai jima a jikin wannan bishiyoyin yana amfani.
Yaƙi bai tada gidan gona, yaƙi sai da uwa ko da uwa sai da makami.
Inganta irin wannan noma ka iya taimakawa gwamnati ta fuskoki mabambanta, hasali ma ta samar da ayyukan yi ga al'ummar ƙasa. Domin kuwa Abdullahi Bagobiri ɗaya ne daga cikin ma'aikatan Malam Hassan wanda ya bayyana irin alheri da yake samu daga wannan gona na koko.
Ba mu gero Allah ka ba mu dawa.
To a gaskiya ta Allah, mu dai muna nan muna aiki a ƙarƙashin Malam Hassan mai wannan gona. To kuma alhamdulillahi, yadda muke aiki a ƙarƙashin shi muna samun abubuwan da ya kamata mu ma a matsayinmu na ma'aikata.
Koko ya fara shigowa Najeriya ne a ƙarni na 19 ta hannun manoma daga yammacin Najeriya. Jihohin Ondo, Cross River, Osun, Ekiti da kuma Oyo su ke kan gaba wurin noman koko a Najeriya, da Edo da kuma wani ɓangare na jihar Taraba. Sunana Nuruddin Usman Ganye nake cewa sai an jima.
Wannan waƙa ta manoma ce, a noma gero